Sabila da shi kansa sunan mas'alar da ya zo zai faɗa, wallahi ba daidai ya faɗa ba, wallahi ba daidai ba ne. Ana ce hadisul ahadi, shi kuma yana ce hadisu ahad, ba haka ba ne. Ana ce hadisul ahad, yana ce hadisu ahad, ba haka ba ne.
To kai Junaidu, yanzu ne wani amfanin yin wannan magana tsakani da Allah? Ai da kai shiru da ya fiye maka alkhairi. Bahaushe yana cewa da muguwar rawa ne gwara kin tashi. Malami bai faɗi magana ba, ka zo ka sauya masa magana, ka yi masa ƙarya, kuma ga azumi a cikin bakinka. Gabaki ɗaya a cikin maganganun malam babu magana akan hadithu ahad, bai faɗa ba, bai faɗa ba. Ko baka ji sosai ko saurin mantuwa kake yi? Cewa ya khabaru ahad, khabaru ahadin.
Wai ana magana akan kabaru ahad, zanniyu subut, haba malam.
Menene kuskure a cikin khabaru ahad? Kai ka san babu kuskure a ciki, ba kuskure ba ne ba, mudafun ne da mudafun ilaihi. Gashi nan kuma a rubuce kace kace a cikin littattafan malaman hadisi, khabaru ahad, khabaru ahad, hadithu ahad, hadithu ahad. Ba zai kirgu ba, ba zai adadanta ba idan aka ce ka ƙirga shi. Idan kuma baka taba gani ba kai magana, za mu nuna maka. To kuskuren da kace yayi da kake son ka gyara masa na menene? Kaga a madadin ka masa gyara, ka masa gyara akan kuskure, ka bige kana masa ƙarya, kana masa sharri. Idan za mu yi maka awo da irin maganar da ka faɗa a kansa, malamin ka ne za mu ce shi ya fi cancanta ka masa gyara, domin bai san menene zanniyu thubut ba da kuma zunniyu thubut. Wai zunniyu thubut haka ya faɗa, barka ci.
Yani amma gaskiya ba haka ba ne. Zanniyu thubut, zanniyu thubut, zanniyu thubut.
Da Allah, menene zunniyu thubut? Zunniyu thubut, ko kai ba za ka faɗi haka ba, ko ɗalibanka idan kana da su da kake koyar da su ilmul hadith, ba za ka ce da su zunniyu thubut ba. Amma ga malamin ka shine ya ce zunniyu thubut, amma ba za ka ga mun yi magana akai ba, mun kau da kai, saboda muna kallon malamin ka a matsayin malami mai kuskure, so mun masa afuwa akan wannan. Kai ko kuskuren ma babu, a'a, shi kai ne kake da sha'awa, kake da kwaɗayin dole sai ka yi malamin rashin kunya. To aƙalla ka bari yayi laifin da za ka masa rashin kunyar mamana, amma bai yi ba. Ya faɗi magana da take akan doron ilimi, illa iyaka abin da ya sosa zuciyarku kuka ji ya cancanci ku fito ku yi magana a kai shine ilzamin da ya muku da abin da kuke faɗa akan ilimin hadisi. Ya ce ga ɗariƙa ku ita tafi cancantarsa. In har hadisan manzo Allah sallama za su zama zato, to ɗariƙar ku ita tafi cancantar ta zama zato, domin wanda ya kawo labarin ta shi kaɗai ne. Wasu abubuwan a mafarki, wasu abubuwan ma sun saba da hankali, amma duk kun karɓa. Idan za a yi wani awo akan zato, wannan shi ya fi cancantar a bashi zato, amma ba hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma yanzu ka duba surar da kuka bawa duniya, kun iya fitowa ku ba da kariya wa ɗariƙar ku akan cewa ba ku yarda haɗu a jingina ta da zato ba, za ku iya saɓawa da mutum ko ku yi masa rashin kunya idan ya ce ɗariƙar ku zato ce, amma hankalin ku kwance ana taɓa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana cewa da su zato, hankalin ku kwance ba ku damu ba. Abokinka cewa yayi Malam Tijjani Ahmad Guruntum ya ci darajar sunan Shehu Tijjani, shi yasa shi ba zai ci mutuncin sosai ba. Ya manta Dr. Sani kuma sunan Annabi Muhammad ne da shi. Ya manta Dr. Sani kuma sunan Muhammad ne da shi. Ma'ana za a iya cin arzikin Shehu Tijjani, amma ba za a ci arzikin sunan Annabi ba. Irin sa ne kai ma ka matsala yanzu. An taɓa hadisan Annabi baka damu ba, an taɓa ɗariƙa ka damu. Me yasa kuke haka? Yanzu gaya wa duniya kuke cewa ɗariƙa ku tana gaba da addini, shehun ku yana gaba da Annabi, shi ne abin da kuke gaya musu. Saboda haka idan za ka yi gyara, ka tabbatar da abin da kake son kai gyaran a kansa, eh akwai kuskura, sai ka fito so kai gyaran. Amma yanzu kaga ka fito kai gyara ne, sai kuma ya mana taka al'aurar ka buɗe naka labarin ka ba wa duniya. Malamin ka ne yake cewa zunniyu thubut, shi baka iya gyara masa ba.
Zanniyu thubut.
Wanda duk wanda ya ji ya san kuskure yayi, duk wanda ya ji ya san ba daidai yayi ba, amma ba mu fito mun ci mutuncinsa ba, ba mu fito mun ce bai san karatun nan ba, ba mu fito mun ce bai fahimci abubuwan nan ba, ba za mu masa kuma haka ba, don mu muna. Amma kai ka duba ƙoƙari kake dole sai ka keta alfarma bawan Allah nan. To da Allah ku kama jikinku, ku kama hankalinku. Sannan kana azumi kana yin ƙarya, ya kamata ka ji tsoron Allah ka daina. A ƙarshe muna nan tare da kai insha Allah, muna bin ka bashi na waɗannan tabi'ai da ka ba da labarinsu, kace su ne suka fara rubutu akan habi'a mutawatir da ahad.
Ka ce tabi'ai ne tun lokacin da aka fara rubutun hadisi. Wannan bashi ne da la'alla muna sauraron ka ka kawo mana wannan tabi'ai da rubuce-rubucen nasu da kace tun wancan lokaci aka rubuta. Za mu zo mu ga wannan rubutu na tabi'ai insha Allah ta'ala. Wannan kusan shine a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullah.